A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Yau shine darasinmu na biyar. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan course namu na graphic design da yaren Hausa da smartphone. Insha Allah yau za mu ɗora, za mu ɗauki types of graphic design da muka yi a baya, theory, yanzu za mu practical ɗinsu. Yanzu za mu ɗauki na farko, wato brand and visual identity, za mu fara daga shi. Yanzu a yau za mu yi logo, za mu yi DG logo. Yau ko za ka shiga cikin PixelLab ɗinka. Idan ka shiga cikin PixelLab ɗinka, sai ka taɓa wajen A ɗin nan ta ƙasa, sai ka taɓa wajen edit. Wannan rubutun ba sai ka goge shi ba, kawai sai ka yi wannan, sai ka yi editing ɗinsa, sai ka sa capital D, sai ka danna done, ka danna OK. Idan ka danna, sai ka je ka nemi font style da za ka yi amfani da shi a logon ka. Yanzu za mu je mu nemi, bara mu yi amfani da wannan font za mu yi amfani da shi. Bara mu ga wannan date ɗin zai, bara mu sa wannan, bara mu ƙara mai girma. Sai kai kwafi ɗin wannan D ɗin, kai danna edit, ka goge, ka sa G, tunda na DG muka ce za mu yi shi nan. Sai ka taɓa D ɗinka, ka dawo wajen da aka sa relative position daga nan bangon dama, ka dawo da ita tsakiya. Sai ka taɓa G ɗin, ita ma ka dawo da ita tsakiya inda aka sa relative position ɗin nan. Nan za ka yi taɓa, sai ka danna, ka dawo da su tsakiya. Sai mu sa musu kala. Yanzu bara mu ɗauki G ɗin nan mu sa mata kalar ja. Bara mu sa mata kalar ja. Bara mu ɗauki ita kuma D ɗin, sai mu sa mata wata kalai. Bara mu ga, bara mu sa mata wannan kalai. Yawwa, sai ka zo wajen da aka sa position, ka matso da G, ok, G ɗinka ka matso da ita nan gaba, wato ɓangaren dama. Yawwa, idan ka matso da ita haka ya yi, sai ka taɓa OK. Wannan D ɗin ita kuma kai kwafin ta guda biyu. Idan kai kwafi ɗin D ɗinka guda biyu, sai ka dawo da su tsakiya, sai su koma tsakiya. Sai ɗayan ma ka dawo da ita ta koma tsakiya wajen relative position ɗin nan, sai ka danna OK. Kana danna OK, shikenan. Sai ka taɓa wajen hagu da plus ɗin nan na sama, wato layer, sai ka taɓa nan ma wajen tick ɗin nan da cancel, sai ka yi maki D ɗin nan guda biyu, sai ka shiga gida na uku idan aka irga daga ɓangaren hagu nan, sai ka danna OK. Shikenan, sun haɗe, sun zama yanzu image ne. Sai ka zo daga nan ƙasa hagu da A ɗin nan, ok, dama da A ɗin nan, ka taɓa wannan gidan, sai ka je ka nemi wajen da aka sa eraser, gashi nan, kana taɓawa, sai ka zo nan daga bangon hagu inda aka sa dash dash ɗin nan, wannan zagayen kamar mangwaro, sai ka zo nan daga sama ka shiga gida na tsakiya, sai ka dawo da shi kusurwar nan ta bangon gabas daga ƙasa, ya kasance nan ya tsaya kamar setin tsakiyar D ɗin daga haka, nan ma kamar setin tsakiyar D ɗin kenan. Sai ka danna gida na biyu idan aka irgo daga ɓangaren dama na saman nan, gidajen saman nan. Shikenan, sai ka dawo daga ɓangaren hagu wajen da aka sa tick, ka danna. Shikenan, ka haɗa logon ka na DG. Sai ka taɓa wajen layer ɗin nan hagu da plus ɗin nan, sai ka sake yin selecting ɗin nan. Idan kai, sai ka sake taɓa gida na uku idan aka irgo daga ɓangaren hagu, sai ka danna OK. Shikenan, ka haɗe. Sai ka zo ka saita logon ka tsakiya. Idan da akwai wani abu da zaka kuma yi mai, sai ka ɗan daɗa editing ɗinsa. Inda akwai abin da za ka kuma yi mai, za mu ga a sa mai ɗan shadow. Sorry, ga shi nan. Bara mu rubuta DG logo misali, DG logo. Bara mu sa daga ƙas. Bara mu je mu nemi font. Ok, bara mu sa kala to. Bara mu yi amfani da kalar da muka yi. Bara mu je mu samu font kuma shi kuma. Bara mu je wajen days ɗin nan.
Gashi nan. Bara mu saita shi ma tsakiya. Relative position. Okay, gashi nan, bara mu yi ƙasa da shi. Shi ma bara mu sa mai shadow. Shikenan, sai ka nemi background. Gashi nan, za ka iya sa wannan idan na kala za ka sa, ka nemi duk kala wanda kake so. Duk kala wanda kake so za ka sa. Ga su nan. Background ne kala kala. Bara mu sa wannan na farkon. Shikenan, sai ka taɓa wajen save dama da wannan plus ɗin daga sama, sai ka sa PNG, sai ka taɓa wajen default ɗin nan ka mai da shi ultra, ka taɓa save to gallery. Shikenan, hoton ka yi saving. Shikenan, ka gama haɗa logo na DG. Wannan shine. Sai hanya ta biyu da ake ƙirƙirar logo. Idan ka tashi ka shiga cikin browser ka, Opera ne ko Chrome browser, Google, duk inda ka shiga, sai ka rubuta a wajen search bar, ka rubuta Renderforest. Idan ka rubuta, zai nuno maka shi a farko ma da wannan logon. Idan ya nuno maka shi, sai ka shiga. Kana shiga, sai ka taɓa wajen start free now. Kana taɓa, zai nuno ma haka. Sai ka taɓa wajen da aka sa logon nan. Idan ka taɓa wajen da aka sa logo, zai nuno maka logo name, sai ka sa sunan logon ka. Bara mu sa IAA. Bara mu sa IAA, sai mu tafi generate. Gashi nan mun tafi generate. To nan slogan. Slogan shi kamar yana zuwa kamar subtitle ne ƙarƙashin logo. To nan bara mu sa kamar a ce restaurant ne na abinci. Bara mu sa suya, misali suya and restaurant. Gashi nan, wannan shine slogan ɗin. Nan kuma keywords. Ka gani, bara mu sa kawai food. Okay. Sai kuma nan keywords, kalmomin da za su kasance suna bayanin wannan logon naka, yacce AI zai karanci logon naka na wannan ɓangare ne. To za ka yi amfani da su a nan. Sai kuma style, nan kuma style na logon ka za ka sa. Idan ka sa, ka zaɓi style ɗin da kake son logon ka ya kasance. Gashi nan na farko, let AI pick for you. AI zai ɗauka maka wanda ya fi dacewa da kai idan haka kake so. Idan kuma da kanka za ka ɗauka, gashi nan akwai line style, ga water nan, ga solid, ga place nan, gashi nan da sauransu. Idan ka zaɓi style, ka gama zaɓa, sai ka dawo wajen da aka sa generate ɗin nan. Kawai ka taɓa wajen generate ɗin, shikenan zai yi maka generating. Gashi nan yana generating. To kun gani, ga logo nan kala kala. Gashi nan IAA Suya a restaurant, ga wani ma na biyu, ga na uku, ga wani na huɗu, sai wanda kake so za ka zaɓa. Kun gani, wannan ita ce hanya ta biyu ta ƙirƙirar logo. Gashi nan download. Za ka iya kuma customizing ɗinsa, ka ɗan gyaggyara wani waje. Idan za ka yi, kana so ka yi downloading, sai ka yi login da email ɗinka ko da Facebook account naka na wannan site ɗin. Shikenan, nan kuma ka danna customizing, shi ma ka yi login za ka iya customizing nasa. Sai ka ɗan gyaggyara inda akwai abin da za ka gyara. Shikenan, logon ka ya gashi nan sun nuno yanayin yadda idan za ka ɗan gyaggyara nan, irin ɗan kamar tutorial ne haka na hoto. Shikenan, ka gama logon ka, sai dai ka yi downloading. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Sannan kada a manta da like da share da comment, sai a yi mana subscribing na channel ɗinmu, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ga masu tambaya, a yi mana a comment. Idan kuma ba da kai aka fara wannan course ba, akwai link na group a comment na farko, sai a yi joining domin tambayoyi. Kuma muna da website na karatu, sai a ziyarta domin karatun darasin da muka yi a baya da sauran karatuttuka. Address ɗin website ɗinmu shine iaatechhub.name.ng. Sai mun haɗu a cikin darasi na gaba. Bisalam.